وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa dukansu dai kullum ja'alna salihin, kowaye mun sanya shi salihi, shine mun sanya shi annabi, kuma yana daga cikin salihai bayi. Waja'alnahum a'immatan, kuma mun sanya su shugabanni, yahduna bi amrina, suna shirya kuma suna shiryar da mutane, suna shirya suna shiryar da mutane da me? Bi amrina, da al'amarin mu, shine da addinin mu. Wa auhayna ilayhim fi'lal khairati, mun yi wahayi a gare su aiki na alheri, aiki na alheri, saboda wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya halicce ku da abin da duk kuke aikatawa. To Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya masu ayyuka na alheri. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya ga dama ya shiryar da shi, ya cuso ayyukan alheri a gare shi, to wannan babu abin da zai batar da shi, ko ba wanda ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil, wanda Ubangiji subhanahu ta'ala kuma batar da shi, walan tajid lahu waliyan murshida, ba za ka samu wani waliyi majibanci wanda zai shiryar da shi ba. To wayannan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa haina ilayhim fil khairat, mun yi wahayi a gare su, mun cuso wasu ayyuka na alheri, ayyuka na alheri. A kullum muyassirun bima khuliqa bi, kowaye yana aiki ne Allah zai sauke mishi ga dalilin da aka halicce shi da shi. Wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya nufi wannan shaƙi ne, za ka ga shaƙiyan shi shi yake ba shawa, kuma koya aka yi shi din zai yi. Wanda kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya halicce shi, ya nufe shi da shirya, za ka ga komai wahalar shirya, ita shirya zai yi. Ka duba, in kai ba mahaddaci ba ne, in aka ce ka haddace Ƙur'ani, kai za ka yi mamaki ya abun yake. Amma ka duba waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya nufe su da haddan Alƙur'ani, ka duba cikin ɗan lokaci kaɗan kaga sun haddace, kaga sun haddace. Ka duba manya-manyan waliyai kaman Shehu Umarul Futiyu, wayansu arifai suka ce da a ce littattafai ga baki ɗaya na duniya na fiƙo a ce za su halaka, irin su Risala, irin su Askari, irin su Izziya, irin su Mudawwana, iri irin su dai littattafai na shari'a ga baki ɗaya da za su halaka, Shehu Umar Futiyu zai bado su a kai gaba ɗaya ana rubutawa, kuma ba za a samu kuskure ba. Daga nan za a gane abinda duk Allah ya hore mutum to shi zai yi. Abinda za a ga yana da wahala, wanda Allah ya hore masa sai ga ya yi shi cikin sauƙi, cikin sauƙi. To anan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa auhayna ilayhim fi'lal khairati wa iqamas salati, mun yi masu wahayi da ayyuka na alheri da kuma tsaye da sallah. Yanzu ka duba, watakila kai kana jin kasala a ce kana nafila watakila wadda za ta kai raka'a 10 ko fiye da haka. Amma ka tuna wani fa kullu yawmin sai ya qiyamul laili da Alqur'ani gaba ɗaya, daga farkon Qur'ani har ƙarshe. Kuma har yanzu akwai irinsu masu qiyamul laili da Alqur'ani. Ni dai na ga mutum ɗaya, kuma lalle mutane sun shaida lalle hakan ɗin, kuma kullu yawmi a haka.
Kuma dattijo ne wanda ba zai kasa dai shekara 70 ba, kuma wanda suka san shi tun da suka san shi haka yake. Qiyamul laili da yake da Alqur'ani kulli yawmi. To ka duba su Imamu Shafi'i da su Imamu Abu Hanifa, ka duba fa, shi fa dace yana ƙiyamun laili a rabin dare. Da ya zo da ya wuce a wata daba ana magana, sai wani ya ce, "Kun ga wancan mutumin, kwana yake nafila." A cikin zuciyarsa ce ya ce, to yana jin tsoron a faɗan masa abin da baya yi. To daga nan, tun daga farkon dare in ya fara ƙiyamun laili, kwano to kwano, kulli yaumi, ko ba ranan bari, kulli yaumi in ya fara daga farkon dare har ƙarshen dare, in ya fara daga farkon dare har ƙarshen dare, haka yake nafilolinsa, kuma har ya bar duniya haka yake. To saboda haka wayannan mutane ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya cuso masu ayyuka na alheri. Wataran wani arifi yake tambaya Rabi'atul Adawi irin kwana nafila da take yi, don mace ce wadda take ita ko da yaushe nafilfilu. Ku yi ma yaran nan magana. Nafilfilu shi take kwana yi, har ma malamai suka ce inda ta yi nafila za ka yi tsammanin bokiti aka cika da ruwa aka zo aka watsa. Don miye? Saboda hawayenta da take kuka in ta yi sujjada, yadda take zudda hawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a samu mutum ɗaya ya yi kuka a cikin al'umma saboda kuka na tsoron Allah, ya ce to Ubangiji zai rahamtar da wannan al'umma gabaki ɗaya saboda dalilin kukan mutum ɗayan tak. Kaga a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa san iya masu kuka? Wa san iya masu kuka suna nafila? Mu ma dai alhamdulillah muna da ɗaya. Mutanen Chadi sun tabbatar min cewa khalifa namu da ya je wurinsu, suka ce wallahi in yana nafila kuka yake, kwana yake yana nafila yana kuka. Sun tabbatar min da haka. To alhamdulillah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka samu mutum ɗaya ya yi kuka saboda tsoron Allah, to Ubangiji zai rahamtar da al'umman wannan al'umma gabaki ɗaya saboda kukan wannan bawan Allah. To cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba san iyakansu ba. Saboda haka wayannan mutane Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wa wahayna ilayhim fi'lal khairat, mun yi wahayi a gare su aiki na alheri kawai, aiki kawai na alheri. Ko da yaushe in za su yi alheri suke, in za su yi magana da manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to falyaqul khaira aw liyasmut, ya faɗi alheri ko kuma ya shiru. To wayancan mutane ko da yaushe cikin alheri suke, ayyukansu alheri, maganansu alheri, tafiyansu alheri, komi tasarrufin nasu alheri. Kamar wancan wanda shi kuma Allah subhanahu wataala ya nufe shi halakakke, shi kuma duk ayyukansa sharri, tafiyansa sharri, maganarsa sharri, tasarrufinsa sharri. ‘Yan uwa musulmi, yadda muka sha ba da bayani, a ɗan banza fa shi ne yaron banza, shi ne babban banza, shi ne ƙaton banza, shi ne mutumin banza, shi ne ƙaton banza, shi ne kuma tsohon banza. Ya zo banza, ya gama banza, ya tafi banza. Ɗan kirki shi ne yaron kirki, shi ne kuma mutumin kirki, Shine kuma tsohon kirki, ya zo a kan kirki. In kirki ya ɗauko mutum, to ya ɗauko shi har abada. Duk abin da aikinsa na kirki ne kawai za a gani, Allah ya cuso alheri a gare shi. In kuma sharri ya abuto mutum tun daga farko, to duk ayyukansa wa sharrin kawai za ka rinka gani. In ya samu babban ni'ima wadda take Ubangiji Subhanahu Ta'ala yake cewa a shukru qaidun ni'ima, godiya, ka gode wa Allah da baibaice kaman ka riƙe ni'imar ne ka da baibaice ta bartahi ba. La in shakartum la azidannakum, daga kun gode wa Allah, Allah zai ƙara muku. To in shi ya samu babban ni'ima, zaka ji a kira fati, ai waine kaza, ina son waine kaza ya zo. A kira fati, a zo a ci banza, a ci wofi, a yi irin iskancin da aka ga dama, a yi rashin kunya, a yi iya shegen da aka ga dama, a saɓi Allah, a saɓi Allah, a saɓi Allah. To haka al'umma suke, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani fa duk abin da ya samu, in ba dai ya yi saɓon Allah akai ba, to ba zaman lafiya. Kamar shi kuma wancan, duk wayewan gari fa duk abin da ya samu, in ba dai ya yi ibada a ciki ba, to yana ganin kawai fa bai yi ba. Ni'imar aure ya samu, to a kira walima, ko a kira musaffa, ko a kira zikirin Allah. A'a, ya je ya kammala makarantarsa, to a kira walima, a zo a gode wa Allah. Ni'ima ta ɗa ya samu, a'a, to a kira walima, ko yabo annabi, ko karatu alƙur'ani, ko makamanci haka. To sai ga duk tasarrufinsa ba kan hanyar alheri yake yi. To waɗannan su ne wa auhayna ilayhim fi'lal khairati. Ubangiji ya riga ya cuso masu wahayi na ilhama na ayyukan alheri kawai suke yi. Wancan kuma aikin sharri kawai ke. In zai sadar da zumunci ba don Allah ba, sai ya yi don wani abu, ko don riya, ko don ya je ya haɗa ɗan uwa da ɗan uwa faɗa, ko don ya je ya kai gulman wani, ko don ya je ya ci amanan wani, ko kuma don ya je ya yi wani aikin fasadi. Saboda me yasa? Saboda ai ɗan baffana yana da ɗiya kaza, sai ya je saboda ya yi fasadi da wannan ƴar, ko kuma a'a, ya je ya yo cuta a wuri, ko makamanci haka. Ka duba kuma ladan sadar da zumunci, amma ba zai sadar don Allah ba. Akasin shi kuma wancan. Wannan in zai yi kyauta, inna ma nud'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In zai yi kyauta, shi yana yi saboda don Allah ne, da ka gode masa da baka gode masa da wawa. Shi kuma wannan in yayi kyauta ma, a ranar ma kila sai ya faɗa masa da mutum 10 a san yayi kyauta. Dama bai yi don Allah ba, ya yi don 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 Allah subhanahu wata'ala. Kuma kowane aiki sai ya ɗaga wannan aiki, an sa shi a mizani, an sa shi a sikeli, sai an gama da don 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 duniyan nan gabaki ɗaya, in babu don ɗaya wanda ya tafi da shi kamin ya zama don Allah. Ba don kaza ba, ba don kaza ba, ba don kaza ba, don kaza ba, sai an gama da don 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 duniyan nan gaba ɗaya. Gashi wancan fa yana iya aiki alheri, zai iya yin karatu alƙur'ani amma ba don Allah ba, ya kwana nafila amma ba don Allah ba, ya kwana kaza amma ba don Allah ba. Abinda ko bai zo don Allah ba, ba zai taɓa zama don Allah ba. Saboda haka su wayannan Allah subhanahu ta'ala ya togo a gare su, ya ce wa wahayna ilayhim fi'lal khairati wa iqamis salati, da tsere sallah. Dukkan annabawa Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi wa masu irin wannan wahayi da waliyan Allah. Su banda fi'lal khairati babu abin da suke yi. Muƙaddara wancan yana daga cikin wannan hanya na hanyar sharri, da za ka kai masa shawara ma da ha'intan ka zai yi. Ko shawara ka kai masa, sai ya duba yanzu ya za a yi yanzu, ko ya leƙi ina ne hankalinka ya fi tafiya, Sai ya tura ka ya maka izawawa kwari, ba zai baka shawara tsakani da Allah ba. Shi kuma wancan komai zai yi, zai yi ne tsakaninsa da Allah. To kaga bambancin mutane guda biyu. Wa awhayna ilayhim fi'lal khairati wa iqamis salati wa ita'iz zakati, wa iqamis salati wa ita'iz zakati, tsaye da sallah da ba da zakka. Wannan duka annabawa da waliyan Allah, Ubangiji subhanahu ta'ala yana cusa musu wannan tunani. Wa kanu lana abidin, kuma sun kasance suna bauta a gare mu, ba sa bauta ma kowa, ba sa bauta cikin shirka, shirkul jali walau shirkul khafi walau shirkul akhfa. Don shirkul jali shi shirka ne wanda yake karara, bautan gumaka. Shirkul khafi kuma shirka ne wanda za ka yi aiki amma ba don Allah ba. Shirkul akhfa kuma gaba ɗaya duka wanda ya barranta gare shi, masha Allah, ya barranta da ganin wani ubangiji kwata-kwata. Saboda haka su wayannan annabawan Allah ne. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa auhayna ilayhim fi'lal khairat wa iqamas salat wa ita'iz zakat wa kanu lana abidin. Na'am.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين. Ubangiji subhanahu ta'ala ke cewa to wa Luɗan, shi kuma Annabi Ludu can da Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa najjaynahu wa Luɗan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim alayhi salam da kuma Annabi Ludu alayhi salam. To a nan an yi bayanin Annabi Ibrahim alayhi salam, abin da Ubangiji subhanahu ta'ala ya bashi da kuma yadda Ubangiji ya karɓa mishi addu'ansa. Bancin an karɓa mishi, har aka bashi nafila daɗi akan abin da ya roƙa, tunda shi ya roƙi ɗa, aka bashi har da jika da ma tattaɓa kunne waɗanda yake annabawa ne. To a nan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa Luɗan atainahu hukman. Annabi Ludu alayhi salam shi kuma atainahu, mun bashi hukuma, mun bashi annabci, mun bashi hukunci. Abinda ake nufi da hukuman ɗin nan annabci. Wa fadala, kuma mun bashi abin nan falala, ko wa fasla, mun bashi hukunci tsakanin bainal khusum, tsakanin masu husuma tsakaninsu. Wa ilma, haka nan mun bashi ilimi. Kuma wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'is, mun tserar da shi akan daga alƙaryar da ta kasance tana aikata mummunan aiki. Jiya mun ɗan taɓa bayanin alƙaryar Annabi Lutu alayhi salam, wadda ta kasance tana aikata mummunan aiki, mummunan aiki. Alƙarya ce ta Saduma, don a lokacin da suka je suka raba wurin zama da Annabi Ibrahim alayhi salam, shi Annabi Lutu sai Allah ya aike shi zuwa alƙaryar da ake ce ma Saduma. Can tana cikin ƙasan Garura. To wannan alƙarya ta kasance tana aiki, mummunan aiki. Ita ne farko Da ta fara luwaɗi, wanda Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, da harshen annabin su yake cewa babu wanda ya riga ku wannan mummuna aiki. To sun kasance suna mummunan aiki, suna aikata mummunan aiki, fasadi abun ya yi tsanani, har shaidan ya je. Jiya dai mun ɗan yi guntun bayaninsa kaɗan. Shaidan ya je da siffan wani tsoho, ya je ya ce masu, to ni fa ina ba da labari ne abin da ya zo da abin da zai zo, saboda na ga yau na ga jiya. Suka ce, to tsoho, me labari? Ya ce, eh, abin da nake so da ku, duk wanda ya san yana da hatsi to ya ɓoye, don yanzu nan gaba za a yi shekaru na fari wanda duk gabaki ɗaya eriyan ƙasar nan za a shiga fari, babu abinci, babu shi gabar, babu yamma, babu kudu, babu arewa, wanda sai mutane sun zo wurinku. To duk mutumin da ya zo wurinku, ko tsofo ne ko saurayi ne, kar ku sayar masa, kar ku ba shi hatsi, sai kun yi luwaɗi da shi. Kuma suka yadda haka, sai suka yi ta aje hatsi, suka yi ta aje hatsi. Kuma aka yi wannan lokacin suka ta yin fasadi da mutane. Ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, in dai ba su yi aikin sharrin nan da kai ba, to ba za su sayar maka ba, za su baka ba, sai dai ka koma, in yunwa za ta kashe ko ta kashe iyalinka ta kashe. To haka suke yi. Sai Allah subhanahu ta'ala ya aika masu Annabi Lut alaihi salam cewa ya je ya kira su, su bar wannan mummunan aiki, su tuba, su dawo ga tafarkin gaskiya, ga bautan Allah makaɗaici. Annabi Lutu alaihi salam ya je ya yi kira, ya yi kira, ya yi kira, ina, suka bijire masa. Yayi suka bijire masa. Yana da mata, matan ma sai ta haɗa kai da su. Annabi Lutu alaihi salam in yayi baƙi, baƙinsa salihan mutane da za su zo wurinsa, sai su tare su kan hanya ko kuma su zo gida su tare su akan sai sun yi fasadi da su, sai sun yi luwaɗi da su. To sai ita matarsa ta haɗa kai da kafurai cewa duk lokacin da suka ga ta aika gishiri a makwabta, to Annabi Ludu ya yi baƙi, su zo su yi fasadi da su. Matarsa ne fa sai ta haɗa kai da su. Har a gurguje dai, har Ubangiji subhanahu ta'ala da Annabi Ludu ya kira su, ya kira su, ya kira su, suka bijire, suka ƙi yin imani, suka ci gaba da yin fasadin su. Ubangiji subhanahu ta'ala dama yana aika annabawansa akan annabi a nan zirkan maka min qabla an yatihum azabun alim. Kowane annabi akan ya wa'azanci mutanensa, bayan wa'azi in suka bijire fa, to azaba za ta zo. To mutane Annabi Ludu sun bijire masa, sun ƙi su imani da shi. Wani subhanahu ta'ala ya aiko mala'iku su halakar da su, har suka biyo wajen, a gurguje, har suka biyo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, har suka masa bushara da wannan Ishaqa da Yaqub da muka yi tarihin su yanzu. To nan ne Annabi Ibrahim alaihi salam yana son kada a yi gaggawan halakar da su, har suka kai ga cewa, ya Ibrahim, a'rid an haza, ya kai Ibrahim, ka bijire akan wannan a roƙon da kake so, kar a halakar da jama'a Annabi Ludu, a halaka ta riga ta zo. To sun zo, sai suka zo, su mala'ikun suka zo da siffan samari akan baƙi ne sun zo gidan Annabi Ludu, samari, kyawawan samari. Ai jim kaɗan har kafirai sun samu labari cewa ai wasu samari kyawawa sun shigo garin nan, eh, sun shigo garin nan. Matarsa kuma ta tura a karɓo mata gishiri.
Sun samu labari ai wayannan samari gida Annabi Ludu suka zo. Shi kuma daga ganin su cewa an ce masa ai baki sun zo, ga siffansu, ga siffansu, ga suna sallama. Da ya je da ya gansu kawai sai ya kama kai, kash, bayan Allah, ku ga ku samari, ga ku kamilai, ga ku mutanen kirki, ba ku da labarin garin nan ne? Ba ku san abin da garin nan yake ciki ba? Ba ku san halayen mutanen garin nan ba? Ni ya kawo ku? Abun ya dame shi, ya dame shi. Ni ya kawo ku? Ba ku da labarin garin nan? Dama Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce kada ku halakar da su sai kun samu shaidu, sai kun kama masu shaidu. To wannan furucin da annabinsu yake faɗa ya zama shaidu a gare su. Mala'iku suka ce, ah, me suke yi? Ce ai gashi gashi, ga aikin su, ga aikin su, ga aikin su. Me ya kawo ku? Yanzu ba ku da inda za ku biya ku je ku kwana, kuka shigo wannan gari a haka. To shine yana cikin gaya ma baƙi haka, ga ya gansu, gashi abun ya dame su, ya dame su sosai. Su kafirai har sun fara shigowa, sai je yana kokowa da su a ƙofa cewa don Allah kar ku shigo, kar ku tuzartar da ni a baƙina, don Allah in ma wani abu za ku yi, ga ɗiyana, ɗiyana ne na cikina, ku aure su, ku je ku yi abin da za ku yi da su, ku bar ni, ku ji tsoron Allah. Alaysa minkum rajulun rashid? Cikin ku yanzu babu namiji ɗaya wanda Allah zai samu shiriya ya ji kukan nan nawa? Ku yi haƙuri, kar ku tuzartar da ni ga baƙin nan nawa. Suka ce ina, ai kai ma ka san babu ruwanmu da 'ya'yanka mata, ai ka san abin da muke nufi. Yana kokowa wa'insu a bakin ƙofa, wa'insu sun fara tsallako katanga. Ya baro na bakin ƙofa ya zo ya tare na katangan, na bakin ƙofan kuma sun sake shigowa. Wannan ne fa mala'iku suka ga damuwan da ya shiga, suka ce a bar su, mu fa ba mutane. Jibril ya ce mu fa ba mutane ba ne, mala'iku ne. Eh, mu fa mala'iku ne, dama mun zo mu halakar da mutanen kan ne. Ya ce to a halakar da su yanzu. Jibril ya ce a'a, alƙawalin su ai inna mau'iduhum subh alaysa subhu bi qarib. Ai alƙawalin su da safe ne, da safe ne, da asubanci ne Ubangiji ya ce halakar da su. Ya ce a ni kan da a halakar da su yanzu, kawai a halakar da su yanzu. Jibril ya ce a'a, alƙawarin halakarwan da safe ne, ai da yanzu da safe duk ɗaya ne, ai minti nawa ne da safiya za ta yi? To wayannan wayanda suka yi tururuwa suka shigo, Jibril da ya haka da fikafikansa gaba ɗaya duk aka shafe fuskokinsu gaba ɗaya, amma kaman ba su da fuska, an shafe fuskokinsu ba sa ganin. Suka koma suna ta buga gini, suna faɗuwa, suna cewa wayyo, Ludu ya sihirce mu, ya halakar da mu, Ludu ya halakar da mu, ya halakar da mu. Haka suka koma. Mala'iku suka ce to kai Annabi Nuhu alayhi salam, ka yi sammako da yaranka, ɗiyanka mata guda biyu, ka bar garin nan asubanci tun da duru-duru, ka bar garin nan, azaba za ta sauko masu. Matarka kuma ita kan za ta halaka a cikinsu. Ita kan nan take aka maida ta gishiri, kamar da take aikawa ta tambo gishiri, nuna cewa Annabi Lutu alaihi salam ya yi baki. Aka yi masu wani irin sammako wanda fasaha sabahan munzarin, tsakiya abina sammako tun da duru-duru, tun da sammakon safiya. Jibrilu da ya sa fiffiken sai ya ɓaɓɓako gaba ɗaya waɗannan alƙaryoyin, alƙarya wajen bakwai gabaki ɗaya aka shata su duka gabaki ɗaya. Jibrilu ya ɓaɓɓako su daga can ƙasa, ya yi sama da su, ya yi sama da su, sai da mala'ikun sama suna jin kukan karnukansu da kuma kukan kajinsu, shine zakarunsu. Daga can da Jibrilu ya kifota, Ya kifo ta gaba ɗaya, ta taho a kife. Waja'alna aliyaha safilaha, muka sanya a ƙasanta ya zama shine samanta. Ya kifo ta, fa amdarna alaihim hijaratan min sijil. Nan ne sai aka bi su da bullet, ana ta dagargazan su. Duk da haka aka halakar da su gabaki ɗaya. Shine aka tambaye su dai cewa akwai wanda ya saura daga cikin mutane Annabi Ludu? Ya ce eh, akwai ɗaya, amma shi ma halaka. Shi lokaci yana Makka, bullet nashi sai ya jira shi kar a jefa a cikin harami, ba a jefe shi a Makka ba. Sai da ya taho ya bar Makka, ya taho yana jeji shi kaɗai, bullet nashi ya sauka kan shi, aka da gargaza shi, aka halakar da shi gaba ɗaya. A nan Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa ataina hukuma wa ilman. Shi Ludun mun ba shi annabci da ilimi. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-kaba'isa, mun tsayar da shi daga alƙarya wadda ta kasance tana aikata mummunan aiki. Innahu kanu qauma sau'in, domin sun kasance mutane ne waɗanda kai mummunan mutane, waɗanda ƙazamun mutane masu mugun aiki, fasiki na kuma fasikan mutane na inna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayartar da shi da gare su. Na'am.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Wa fi rahmatina innahu min salihin. Ta ba mun tsayar da shi annabi daga wayannan mummunan kafurai, ƙazamun kafurai, wayanda sun ƙirƙirar mu aiki wanda babu a cikin abin da ake ba taɓa yin wannan aikin ba, sun ƙirƙiro su. Ba mun tsirtar da shi wa da kalna fi rahmatina, sannan sai muka sanya shi cikin rahamanmu, saboda mun tsayartar da shi da shi da iyansa. Innahu min salihin, domin shi ya kasance daga salihan bayi. Mun tsayartar da shi ko mun sanya shi a cikin rahamanmu. Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wa nuha iz nada min qablu fastajabna lahu wa ahlihi wa najjaynahu min al-karbi al-azim. Fastajabna lahu fanajjaynahu wa ahlihi min al-karbi al-azim wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kanu bi ayati, na'am, wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kazzabu bi ayatina innahu kanu qawma sawin fa aghraqnahum ajma'in. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yanzu anan an gama maganan Annabi Ibrahim alayhi salam da kuma Annabi Lutu alayhi salam. An sake ɗauko kissa daga Annabi Nuhu alayhi salam. Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala anan yake cewa wa Nuhan, Annabi Nuhu alayhi salam, iznada min qablu, lokacin da ya kira ya roƙi Ubangiji, min qablu, tun gabanin Annabi Ibrahim alayhi salam, tun gabanin magana Annabi Ibrahim da aka yi kawo. To tun lokacin shi Annabi Nuhu alayhi salam, Ubangiji ya ce ya yi kira, da ya kira fastajabna lahu fanajjayna wa alahu, sai muka karɓa masa kiran da ya yi, fanajjaynahu, muka tsayar da shi, wa alahu, da iyalinsa, muka tsayar da su, mina karbil azim, daga a baƙin ciki babba, shine nutsewa Da kuma ƙaryatawan da mutanensa suka yi mishi. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Da can Abdul Gaffar sunan shi. To har ya dawo ana ce mishi Nuhu, saboda miya? Saboda kukan da yake yi. Ya taɓa ganin kare da wani mummunan abin nan, mummunan halitta, sai ya ɗan ji cewa kai, wannan kare mai muni haka. Sai karen ya ce masa, eh, ya ce to aibi dai ga mai zane ne ba ga zanen ba, saboda zane kan yi shi aka yi. Wai manufa aibi in ma ka aibanta ni ga Ubangiji ne, shi ne yi ni haka, ni kan ai ni da aka yi ni haka ni ban da zaɓi. To daga nan sai ya gane kuskuren sai ya ta kuka, ya ta kuka, har ya kasance ana ce mishi Nuhu, saboda ne ya irin kuka da yake ihu, har ya zama Nuhu. To lokacin da ya kai shekara 480, a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ga wani sarki wanda ake cewa Darmashil. Darmashil ɗin nan wani sarki ne mai tsanani kuma mai bautan gumaka, mai tsanani kuma mai bautan gumaka. Suna da gumakansu Wuddan da Suwa'an da Yagusu da Ya'uku da Nasara. To wa'annan su ne manyan gumakansu guda biyar. Sannan a ƙarƙashin manyan gumakan nan suna da gunki sama da 700,000 wanda suke ƙarƙashin wa'annan gumakan, wanda suna bauta musu. To Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce to ka tafi, ka je ka kira su bauta wa Allah. Shine a Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa inna arsalna Nuha ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Mun aiki Annabi Nuhu alaihi salam ila qaumi, ga mutanensa, su ne wa'annan sarkin Darmashilu ɗin nan. An anzir qaumaka, ka wa'azance su, min qabli an yatiyahum azabun alim, tun gabanin azaba bai zo masu, alim mai raɗaɗi. To Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wala yazirhu du'a'i illa firara. Yace na kira mutane na dare da rana, amma babu abin da ya ƙara masu illa ƙara kawai nisanta ga rahama Allah, nisanta da yin imani kawai shine ya ƙara masu. Tare Nuhu alaihi salam da Ubangiji ya aike shi, ya je a ranar wani idin su wanda suke taruwa, ya je ya ɗaga murya, ya yi kira, ya ce ya ku mutane na, ni manzo ne daga Rabbil Alamin, ubangijin talikai, ku yi imani da shi, ku bar bautan gumaka. To wannan kiran da ya yi gaba ɗaya sai da ƙasa ta girgiza, gumakan nan sai da suka kakkarye suka faffaɗi. Shi Darmashilu wannan sarkin sai da ya ji abun kaman abin nan hanjinsa ne aka motsa. Ya ce wannan miye ne? Sai aka ce mishi ai wani mahaukaci ne ana ce mishi Nuhu. Sai ya ce ku kira shi. Ya kira shi, ya ce kai Nuhu, me ya same ka? Ya ce a'a, ni manzo ne daga Rabbil Alamin, ubangijin talikai. Ya ce tsaya, tsaya ka ji, in hauka ne to za mu maka maganin hauka, in kuma talauci ne dame ka to za mu maka maganin talaucin, ka bar razanar da mutane irin haka. In kuma a'a bashi ne ka ɗauka kai aron hauka, Don saboda kawai mutane su ce, "A ai ya haukace yanzu," kana jin tsoron kada masu bashin su cika hannu da kai. To ba da ma za mu biya maka bashi. Ya ce duk ba shi ba ne, ni annabi ne, ma'aiki ne daga Rabbil Alamin, ubangijin talikai. A nan ne shikenan sarki ya umarna a bubbuge shi, aka bubbuge shi. To daga nan fa duk lokacin da ya kira su, sai su daddake shi, su daddake, sai sun bar shi kwance, sun tabbatar suna ganin ya riga mutu, sai su ja kafarsa kishi, su kai shi akan juji su zubar da shi. In suka zubar da shi, to in sanyin dare ya zo, a wani ƙauli kuma tsuntsaye su yayyafa masa abin nan ruwa ko su fitara shi, shikenan sai ya tashi cikin sanyin dare, sai ya lallaba ya koma gida. To a haka, a haka, a haka, haka har Darmashilun ya halaka. Bayan Annabi Nuhu alaihi salam ya yi shekara 300 da su yana fafatawa, shekara 300 yana kiransu, yana fafatawa, Darmashilu ya zo ya halaka. Sai ɗansa ya hau kujera, ana ce mashi Taubain. Taubaina shi ma da ya hau, shi kuma ya fi Darmashilu tsanani. Suka dinga tsananta ma Annabi Nuhu, suka dinga tsananta ma Annabi Nuhu, ya ta shan wahala har ya kasance kowa sai ya tara duwatsu a ƙofar gidan shi da itace na dukan Annabi Nuhu alaihi salam. Da ya biyo suka ji muryarsa yana kira, sai a fito tara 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 a jefe shi, ya faɗi, a bubbuge shi, a tabbata a ce, "Kai, yanzu kan tsohon nan ya riga ya mutu, ni kuke dukan gawa?" Sai su ja shi, za su jefar da shi, aladu su canye shi, akan aladu su canye shi a can juji. Safiyan sanyin dare in ya zo, shikenan, in ya farka sai ya wanke jini, ya wanke jini, ya arwalla, ya nafila, ya ce, "Ya Ubangiji Allah, ka yi gafara ga mutane na, fa innahum la ya'lamuna, ba su san da ni annabi ba ne, da sun san ni annabi ne da ba za su min haka ba." To haka haka dai har ya kai sama da shekara 700, ƙarni na bakwai kenan. Shi Tawabainan ɗin nan shi ma ya mutu ya halaka. Sai ɗansa ya hau, ana ce masa Ɗafaradus. Shi kuma ya fi uban tsanani, ya fi kakan tsanani. A nan fa aka yi tsananta ma Annabi Nuhu alaihi salam, har ya kai ga in mutum ya ga lokacinsa ya yi, to sai ya kira ‘ya'yansa da jikokinsa, yana ban masu wasicci: "Kun ga tsohon nan, to mu ma iyayenmu sun ban mana wasicci, kar ku yadda ku yi imani da shi, kuma duk inda kuka gan shi duka ya raba ku." To aka yi ta yi masa haka, aka yi ta masa haka, aka yi ta yi masa haka. Shi dai yana ta kiransu dai, yana cewa, "Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara." Duk lokacin da na kira, sai dai su ta toshe kunnen su, ba sa son su ji, su ta tsaurin kai. Summa inni da'awtuhum jihara, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Tun yana kiransu bayyane har ya komo yana kiransu asiri asiri, sai ya kai ma wani hira: "Wane, na zo hira wurinka." In ya karɓe shi to, in bai karɓe shi ya ci gaba da ɗiman shi. Duk da haka dai ba zai hana ya zo gobe ba. A ɗima, a ɗima, a ɗima, ya sake zuwa gobe. Sai ce, "To wane, na zo wurinka, ga abin da ka duba fa, ka ji nasihata, kai imani ko da a ɓoye ne." Ya yi wannan hikima, ya yi su ɗaɗɗaya, ya yi su group group, ya yi masu taro gaba ɗaya wajen idinsu, ya masu kasunne, ya masu daban-daban, duk abun gabaki ɗaya.
Har ya kai ga ya ce, "Rabbi innahum asawni wattaba'u man la yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara." Ya Ubangiji, wayannan mutane sun saba minka. To a nan ne fa Ubangiji ya ce masa, "Kai Nuhu, wa awhayna ila Nuhu annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu ya'malun." Ubangiji ya ce muka yi wahayi da annabi Nuhu, mutanen ka fa babu sauran wanda za su yi imani, ba wanda zai imani ga baki ɗaya. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'ul fulka kullama marra alaihi al-mala'u min qaumihi sakhiru minhu. Sai aka umarne shi yanzu kan ya aikata jirgi saboda halakan su ya matso. Ai ma yaran nan magana. Amma wani yaro ya musu magana. Sai me yasa? To a nan ne fa da ya ji Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce masa, "Lan yu'mina min qaumika illa man qad amana." Yanzu kama babu wanda zai sake yin imani daga cikin mutanenka sai dai wanda dama ya imani, in ba haka babu wanda zai imani. To a nan ne sai ya masu addu'an da Ubangiji nan ya ce, "Fastajabna lahu," muka karɓa mishi. Wace addu'a? Addu'a Annabi Nuhu alaihi salam da ya tambaya ya ce, ɗiyansu ba za su imani, aka ce ɗiyansu ba za su imani ba. Jikokinsu fa ba za su imani ba. Tattaɓa kunnensu ba za su, tattaɓa kunnensu, aka ce wannan tsatson fa har abada ba za su taɓa haifuwan mai imani ba har duniya ta naɗe. Nan ne sai ya ce, to a nan ne shine sai ya abin nan, sai ya masu wannan addu'a yake cewa, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara." Ya kai Ubangiji, yanzu kan kakka bar kowa kawai, gaba ɗaya ka halakar da su, ka halakar da su kawai gabaki ɗaya. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka, domin in har ka bar su, to ɗaiɗaikun da suka yi imani ma su ma za a canye su, a ɓatar da su gabaki ɗaya, ya kasance babu mai imani a doron ƙasa. To a nan ne fa Ubangiji subhanahu ta'ala ba shi umarni akan ya yi jirgi. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa, "Fanajjaynahu, fastajabna lahu," sai muka karɓa masa wannan roƙo da ya yi. Fanajjaynahu wa ahlahu, muka tsayar da shi da shi da iyalansa a cikin jirgin. Muka tsayar da su minal karbil azim, daga baƙin ciki babba, shine baƙin ciki na abin na nutsewa a cikin ruwa da kuma na ƙaryata wanda mutanen suke mishi. Wa nasarnahu, muka kuma taimake shi, minal qaumil ladzina kanu bi ayatina kazzabu. Wa nasarnahu, muka taimake shi minal qaumil ladzina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suka ƙaryata da ayoyinmu. Innahu kanu qauma sau'in, domin su ma sun kasance mutane wanda ke ɓatattun mutane, ɓatattun mutane. Ubangiji ce, fa aghraqnahum ajma'in, muka halakar da su ga baki ɗaya complete nasu. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ba mu ladan sa, abinda kuma muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Allah kawo zaman lafiya a ƙasashen mu, ƙasashen musulunci. Marasa lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara masu. Tsanance-tsanancen rayuwa da ake shiga, Ubangiji Allah yaye, Allah yaye, Allah yaye. Allah ba mu damana mai albarka. Allah ba mu damana mai albarka. اللهم يسر لنا أمورنا وراحة قلوبنا ودنا سلامة العافية في ديننا ودنيانا كلنا سلام سرنا. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.